Turƙashi! Murja ta fara fassarar mafarki a TikTok. An kama namiji mai shigen mata ya damfari samari ba adadi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Murja Ibrahim Kunya ta fara fassarar mafarki a TikTok tun bayan da wani a comment section ɗin ta ce ya mafarkin ya aure ta. To a halin yanzu dai Murja ta jawo wasu maganganu dai inda ta yi ta fassara wannan mafarki, inda har da karatun Ƙur'ani ta yi a wannan guri. Lalle Murja ta bayyana cewa ta iya fassara, sannan kuma ta fassara wannan mutumi mafarkinsa. Ganin yadda wannan mutumi ya bayyana cewa ya auri Murja, hakan ne fa ya saka hankalin ta ya tashi, inda ta ce lalle za ta yi maganinsa saboda wasu kalamai na batsa da ya faɗa a ciki wannan kalma, wanda hakan ne fa ya jawo Murja ta ce to lalle dole ta fassara mai wannan mafarki. To daga nan ne fa 'yan comment suka fara, Murja ta koma fassara mafarki a masana'antar TikTok. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gani wa idonku.
Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Mutuwa za ka yi wallahi, wallahi mutuwa ce. Allah ya ji kan musulmi, Allah ya sa mu cika da imani in ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani mu mutu ana lale marhabin da mu manyan baki na aljanna. Wallahi mutuwa kai dai mutuwa za ka yi, ko kuma za ka haɗu da mummuna asara wacce har ka koma ga Allah ba za ka iya maida ta ba, ko kuma wani tsautsayi zai same ka da ni ai masifa ce. Ka je ka yi addu'a, wallahi ka yi sadaka. Na rantse da Allah mutuwa ce ta tunkaro ka, har in dai ka tabbatar wannan mafarkin kai to mutuwa za ka yi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dama an ce wasu Allah yana nuna musu alamomin mutuwarsu. Wallahi mafarki da ni duk manyan aljanin da suke kaina kana hauka ne. Lillahi wa inna ilaihi raji'una. Zo ki gani hadara zamani ya lalace. Kin ga wannan da a ce rayuwa ta yi da kyau ne auren wuri mai bi na dire kamar sa, amma zo ki ji me yake cewa ba zan iya faɗi ba, ki zo ki gani wa idan ki. To kai yanzu dan ubanka, dan ubanka a ajiye maka ni, a ajiye maka ni ba kowa security daga ni sai kai, a ce ka kalle ni ka farmake ni, zaka iya? Saboda rashin kunya yara ƙananu sanadiyar wannan nan yi zanzoriyar miyagun zama mazinata. Ba ku iya haɗe al'aura ku ba, ba ku iya kama jikin ku ba, ku san yadda za ku yi tasarrafi da tsiraicin ku ba. Kowace tsinanniya ku gani ku dai ku haura, ku dai ku haura. Kullum ta Allah faɗa ake yi ciwon sanyi. Mata asiri suke yi a gaban su su sa muku ƴan mannau. Ku neme su ku kasa rabuwa da su, hatta iyayen ku ma kun zo kun yi uwar watsi da ku da su saboda mace ta mallake ku. Kun ƙi jin magana ba kwa ji, min shiga uku an kana zamanin wa bane. Kai ki kalli wannan ɗan tayin da yake cewa da ni wai. Zina gwara na yi istimna'i domin ita zina tana cinye arzikin kowa da kowa kamar haka. Ta sa ki ki zama shirgegiyar bazawara ko inanki ya buɗe a rinka nuna ki kina budurwa amma nonuwa sun zube. La ilaha illallah wa Allah ka kare mu daga sharrin zina. Amma na ji wasu suna cewa wai ita zina laifi ce tsakaninka da Allah, sai na ce ni ma haka ne. To tun da kun san cewa ita zina laifi ne tsakaninka da Allah, ai sai ka dinga yin haƙuri da ita istimna'i da ɗan sauƙi akan zina, domin babu ciki, babu lalacewar al'amurori, sannan babu yin bugun waya kina 'yan murya wa namiji, sannan za ki je gidan mijinki lafiya. Da zina da istimna'i da abu ɗaya ne ya kawo su. Menene ita zina? Laifinta ɗaya, rashin laifinta ɗaya. Ba za ka ɗau alhakin wanda kake so ba, ba za ka ci amanar wanda kake tare da shi ba, domin shi istimna'i da hannunka kake yin kayanka, babu wanda zai ce maka dan me, saboda babu wanda ya gani ko ya ji ko ya gani, babu wannan maganar. Katifa za ki ba da shaida ta ce a'a, don haka sai mun yi a ƙyale mu. Man shafawa, sabulu idan ka samu, man kuli ana yi da shi, abubuwa idan ka samu, a maimakon ka je kai ta yawo kana lalata 'ya'yan mutane, gwara ka kare a hakan kan Allah ya kawo maka taka maharramar ka. Ya gabance ta faɗa. Wai dan Allah me yasa a cikin ire-iren nan namu idan Allah ya rufawa mace asiri ta samu ta aurenta ake so sai an fito da ita daga cikin gidan mijinta? Wani irin abu ne wannan dan Allah? Mace ta yi aure a ƙyale ta ta zauna a gidan mijinta dan Allah. Hassada kiri-kiri a fili, kai duk wanda ya aure sai ka bibiye shi ka raba shi da mijinsa. In Allah ya yanke mishi bala'i.
Ba fa kowanne ne ya wajaba lalle sai ka kaso mishi aure ba fa a cikin wannan kwaltar da ake ciki. Ai wallahi abin alfahari ne ma a ce a ciki ana samu ana aure ana aure. Ku kun fi so kenan a kare a tilatilan zawarawa. Daga manyan zawarawa sai riƙa kuntu zuran yan mata, gwaratan yan mata, ya dai ai ta kwartanci. Ko kuma mace ta kare a istimna'i. Ko haka ne shine yafi muku daɗi a cikin rayuwa? Ko haka kuke so lalle sai kun kaso wa mutum aure? Duk wanda ya aure sai kun kashe shi. In yara ne, ƙannan ku su yi ku kashe, yayyan ku su yi ku kashe, ƴan kwalta abokan yawon ku na tiritiri ma su yi ku kashe. Wace masifa ce wannan take bin karuwai dan Allah? Inda kai ba za ka yi auren ba, ka je ka ci gaba da kwakwalan da karuwancin ka. Wanda Allah ya rufa mai asiri, ka ƙyale shi ya zauna a gidan mijinsa, dan Allah, dan Allah.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an kama wani namiji mai shigen mata da ya damfari samari babu adadi. Shi dai wannan namiji mai shigen mata an yi ram da shi ne bayan da ya shiga hannu wasu manyan masu bincike, inda suka tabbatar suka gane cewa namiji ne ba mace ba. Shi da wannan yaro ya bayyana sunansa, sannan kuma ya bayyana sunan da yake amfani da shi, inda ya ce sunan shi Ɗahiru, sannan kuma yana amfani da suna Surayya. To ita dai wannan suna Surayya ita ne wato karaktansa kenan, amma ainihin sunan shi ya faɗa. Wanda hakan ne fa ya saka waɗannan mutane suka ce to lalle ya kamata su ci kwal ubansa, saboda irin waɗannan abubuwa bai kamata ba. Idan Allah ya yi ka a namiji, tsaya a namijinka. Idan Allah ya yi ki mace, tsaya a macenki, saboda ba ku fi Allah hankali da tunani da kuma sanin ya kamata ba. Yadda Allah ya yi ka, ka zauna a haka kuma ka gode mar. Amma an kaƙi, kana tare da wahala. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idonku.
Sunana Ɗahiru.
Na gaskiya.
Ɗahiruwa.
Sunan babana kenan.
Eh.
Ɗahiru Muhammadu.
To.
Yanzu kuma da wanne suna kake amfani?
Wani.
Eh, a mazauninka na mace. Eh?
Da Sirayya.
Sirayya.
Sirayya. Amma Sirayya, kin san kin cuci mutane ko?
Garanti, sai dai a yafe mu.
Yanzu me ya makomar matakin da za a ɗauka a kanki da kika yi wannan uzurin?
Da dai ai namiji ne.
Da nai.
Da kika ko da kai?
Da nai dai.
Kai a mazauninka nawa?
Ni a mazaunina na Ɗahiru.
To wane mataki kake ganin Ɗahiru yanzu za a ɗauka a kanka?
Eh? Ko ma wanne zan dai roƙa a yafe mun, zan dai roƙi Alhaji Ali ya yafe mun duk abin da na masa.
Amma kai ba ɗan arziki ba ne, Ɗahiru.
Gaskiya ba laifi.
Duk danginka kuma babu wanda isan ka da wannan ɗabi'a he da ka zo ƙasar Kano.
Su yayu su can gidan babanmu. Su abin da ya sa suka ƙi su riƙe ni, suna ga mamana ba musulmiya ba ce ba. Shi yasa ba su riƙe ni ba. Nan kuma dangin mamana su ma suna ga ai ba fulatani ne, ta za su ɗauke ni su riƙe ni. Dama an hana ta ma ta yi auren, kawai dai ita ma ƙaddara ce sa ta ta yi auren. Amma an yi an yi kar ta yi, ta ƙi yadda ta yi ta yi.
Ka zo kuma kai zan ka ɓata rayuwa al'umma. Matasa da ka ja hankalinsa da zimmar kai mace ne.
To na rasa ina zan saka rayuwata. Duk inda na je ni.
Yanzu mamanka ta san baka gida?
Mamana kai ba ta sani ba.
Kawai daga a cikin na wani
Ai ita ba ta san ma akan cewa ba a riƙe ni a gidan ba. Ita tunanin ta ai suna riƙe da ni.
To wancan ɗin wanda ta san a tunaninta suna riƙe da kai. Babu wanda ka ƙinƙisawa za ka yi nan haka? Babu wanda isan ka taho?
Amma ka ci amanar babarka.
Amma ka ci mutuncin babarka.
Ka ci amanar.
Ka ci zarafin ta tunda ita bata kasa riƙe Me zai hana da aka kasa riƙe kan a can gidan baban naka ka ɗauka ka tafi can kai gidan babar
Kana yaro da kai, ɗan ƙarami da kai.
Ban san inda take ba.
taka? Baka san inda uwar taka ta yi aure ba?
Wallahi ban sani ba. Wallahi ban san inda ta yi aure ba. Kuma ita ma ta yi auren ma bata ma san iyayenta su rasu ba. Bata san mamarta ta rasu ba, saura babanta ne kawai a gida.
Yanzu baka da lambar wani wanda za a kira a can gidan naku?
Wallahi ba ni da shi.
Dangin uwarka ko dangin ubanka, baka da lambar kuwa?
A ina ake ma fulawa?
Ba ni da waya. Wallahi ba ni da.
A ina ake ma fulawa?
A wani gida ne tun da ni nan aka.
Wani gidan ina ne? A nan garin ne?
Ka je ka yi lalle. Kafa da hannu. Kai ga ka cikakken ɗan iska. Ka zo kake zaune da mutumin kirki wanda kake ƙarƙashinsa a zaune, mutumin arziki. Yake baka ci, yake baka sha, yake kula da kai.
Gaskiya Ali Babu kamar
Amma ka cuce shi.
Kai.
Ka zalunce shi.
Ko za mu barka sai mun hora ka.
Dole.
Inda ba za ka ƙara yin irin wannan ba. Ko za mu barka sai mun hora ka.
In Allah da ba zan ƙara ba ma.
Sai an ma hukunci.
Kuma dama ni ko a yanzu ma ina da niyyar tafiya dama.
Daman ka ya jinin jikinka haka za ta kasance kenan ko?
Eh?
To Allah ya tona maka.
Na san dama tabbas Allah zai tona mu asiri saboda abin da nake yi ba daidai ba ne ba, ni ma kaina na san kaddara ce.
Daman ka ya jinin jikinka haka za Ka san ba daidai kake wannan uzurin ba.
Garanti.
To a ina ka samu waɗannan kayayyakin na mata haka?
Duk a nan ɗin ne na same shi.
A nan garin?
Wani ba.
Eh.
Duk a nan garin.
Wannan a nan aka baka su?
Buɗa mu gani.
Baka su aka yi?
Ba shi ya buɗa mu gani da kansa.
Baka su aka yi?
Wannan siyansa ne. Wannan na 'yan gidan ne. Hakan nan.
Baka suka yi?
Rigana ne. Mm-mm. Wannan ba ni aka yi. Wannan ma haka. Wannan ma haka. Wannan wando na ne na sa. Wannan riga ta ce. Wannan ma riga ta ce. Kun ga kayana ke.
Wannan hijabin fa?
Shi ma haka ba ni aka yi.
Waye ibaka?
Eh?
Waye ibaka?
A Wudil aka bani.
Wayancan ɗin? To ai ka ware wani kace na 'yan gidan ne.
Mm-mm.
Wanne ne na 'yan gidan?
Wannan a Wudil aka bani.
Ita waccan birejiyar fa?
Wannan ma shi ma a gidan nan ɗin ne na same. Hakan nan.
Wannan su aka baka a Wudil?
Bani shi, eh.
Wanne ne na 'yan gidan?
Wannan haka.
Na 'yan gidan?
Hakan nan ba. Na 'yan
Baka suka yi ko kuma sata kai?
A'a, ba ni suka yi.
Baka suka yi? Sun san baka da ita ne Bareziyar?
Ba ni da ita.
Kai ka roƙa?
Mm. Mm. Saya ne, wata ce ta kawo tallan shi na siya.
Bareziyar?